Barkanmu da kasancewa cikin wannan shirin namu na Garin da Soyayya Ta Gudu, kashi na biyu. Daga zuciya sai zargi. Bayan Rahila ta shuka iri na munafunci, sai abubuwa suka fara sauyawa. Ba wai a fili ba, a'a, a cikin zuciya. Faisal ya fara jin damuwa, yana tunanin kalaman da Rahila ta gaya masa. Hasiya tana canjawa, tana kuma yin waya da wani. Daga nan ya fara kallon Asiya da zuciyar shakka. Duk lokacin da take dariya ko da murmushi, sai ya dinga tambayar kansa, shin wai ni ne nake faranta mata rai ne ko wancan da take yin waya da shi? Yana so ya tambaye ta, amma yana tsoron kar da ya nuna rashin amana. Hasiya ita ma ta lura da canjin da Faisal ya yi. Daga lokacin da suka fara yin hira ta dare, sai ya rage kiranta. Lokacin da ya kirawo ma, ya fi yin magana kamar mai tsoro. Ta tura masa saƙo, "Faisal, kana canzawa, ko dai wani abun ne?" Faisal ya ce mata, "A'a, sai dai na damu da wani abu, amma zan yi magana idan lokaci ya yi." Hasiya ta fara jin sanyi a cikin ƙaunarta, amma sai ta daure, sai ta tafi ga mahaifiyar Faisal cikin girmamawa kamar yadda ta saba, amma wannan karo maman Faisal ta fuskance ta ne da fuskarta a ɗaure, tare da cewa, "Hasiya, me yasa kina ta kiran waya da wani shige-shige babu dare ba rana? Me yake tsakaninki da Faisal wanda ya sa har ake ta jita-jita a gari?" Hasiya ta tsaya kallon mahaifiyar Faisal ɗin nan da mamaki. Ta fara cewa, "Wallahi Hajiya, ban taɓa kiran wani wanda ba Faisal ba. Kuma ni da Faisal muna tafiya ne da izinin iyaye." Sai maman Faisal ta ce, "Wai me zai hana Faisal ya auri wata, tun da ke kin gama girma da wayo, har ana cewa ke 'yar birni ce, 'yar babban gida?" Haka dai Hasiya ta koma gida da zuciyarta a cikin nauyi, ta zauna hawaye yana zubo mata. A gefe guda kuma Rahila tana can gefe tana murmushi. Ta riga ta jefa ruɗani, yanzu tana da niyyar ta sa Faisal ya ƙi Asiya da kansa, sai iyayen Faisal su hana ta shiga gidan. Sai kuma ta fara nuna kanta kamar wadda ta fi dacewa da Faisal. Tana jiran lokacin da za ta nuna masa cewa ba ni ce ta gaskiya ba. Ƙarshen wannan part ɗin kenan. Ku kasance tare da ni a cikin na uku a cikin wannan labari. Amma ga wani tambaya. Faisal zai fara shirin dakatar da Hasiya? Rahila za ta fara ƙoƙarin shigowa gidansu da mutunci ko kuma da yaya? Hasiya za ta fuskanci wani abu wanda zai ɗauke mata zuciya, cin mutunci ko kuma yanke hukunci? Ku kasance tare da ni a karo na gaban wannan shiri nawa mai albarka mai suna Garin da Soyayya Ta Gudu, kashi na uku. Kar ku manta, in wannan ne zuwanku na farko, ina da buƙatar like da subscription domin da an saka za a sanar da ku. Sai an jima a cikin wani sabon shirin.